Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka da kuma farin jini. A wannan karon ina ɗauke ne da faɗakarwa ne akan maza. An ce mata su tashi su yi sana'a, walau kina budurwa walau kina matar aure, saboda rufin asiri ne gare mu baki ɗaya. Saboda zama ba sana'a ba shi da wani amfani. Idan mijinki ba shi da ƙarfi, idan kina sana'a za ku taru ku rufa ma kanku asiri. Wata ma har za ta iya tallafan iyayenta da iyayen shi gabaki ɗaya da shi kanshi mai gidan ma. To amma ya zamana ta tashi tana nema, za ta fita da sanyi da zafi da damuna, ta fita ta je ta nemo ta kawo. Idan mijin bai da shi, idan tana sana'a, shine yau idan ya bada kaɗan za ta haɗa a ciki ta yi cefane. Idan ya dawo gida shi kanshi zai ji daɗi, yayi ta saka mata albarka. Kuma sa'annan ranan da ya bubbuga ma bai samu ba, ita idan tana da shi za ta iya ɗauka ta yi domin su rufa ma kansu asiri. To amma wasu mazan suna da shi ba ba su da shi ba, daga lokacin da suka ga matansu suna sana'a sai su ƙi yi ma matan. Ita kuma ba za ta iya barin 'ya'yanta da yunwa ba tunda ita uwa ce. Shi dama akwai mazan da 'ya'yan shi ma ko ba su ci ba ba zai damu ba, amma ita uwa ce ba za ta iya barin 'ya'yanta da yunwa ba. Za ta tashi wannan kuɗin shi za ta ɗauka, wannan jarin shi za ta dinga ciyar da su. To ba juya shi ake ba, yau da gobe ana ɗauka a ciki, ana ɗauka a ciki, komin yawan da jarin yake da shi zai zo ya karye. Ballantana a ce jarin bai taka kara ya karya ba. Saboda miji ya ga mata tana sana'a duk sai ya sakan mata ɗawainiyan gida da nauyin gida. Hakan bai kamata ba, kuma duk ana yin wannan sana'an ne don a taru a rufa ma kai asiri. Amma daga lokacin da ya ga tana sana'an nan, shikenan duk wata ɗawainiya ta gida ya ɗaura mata, ita za ta ciyar da 'ya'yan, in 'ya'yan ba su da takalmi, in suturar sawa ce, duk ita za ta yi musu. Maza, hakan bai kamata ba. Tana yin fa sana'an ne don ku taru ku rufa ma kanku asiri, saboda kai yau idan baka da shi gobe ita tana da shi, gobe in bata da shi kai kana da shi. Amma tana yin yanda za ku yi ku rufa ma kanku asiri, amma kai baka ma san tana yi ba. Fi sabilillahi ya kamata maza ku yi wa kanku faɗa. Matan nan da suke yin sana'an nan su je su yi fafutuka, su je su nemo, wallahi duk dan a rufa ma kai asiri ne. Saboda wata ba ta so ta je ta kai complain gida ta ce mijina bai mun, mijina bai bani, saboda ba a son mace mai yawan ƙorafi. Amma ta yi sana'an nan duk dan a rufa ma kai asiri. An zo an haɗu an cinye kuɗin, jarin ya zo ya karye, ina amfani? Abin da kai ma idan kana da shi kai ne ya kamata a ce ka ƙara mata, kuma kai ne ka zo aka karyar da jarin da kai, ai hakan bai kamata ba. To mata, don Allah don Annabi, duk namijin da ya ga matar shi tana sana'a, idan bai ƙara mata jari akan kasuwancin nan ba, kar ya karya ta. Saboda wallahi komin daren daɗewa wannan kuɗin yana muku amfani, wannan sana'ar da kuke take yi yana amfani ko yaya ne. Kuma duk kuɗinka idan matarka tana sana'a wannan kuɗin zai maka amfani. Saboda akwai abin da za ta fita ta gani na ƙyale-ƙyalen yara ta je ta siyo ba tare da kuɗinka ba, kuɗinta ne. Za ta ga kawai ya burge ta. To kaga ko yaya ne duk kuɗinka wannan abin, wannan sana'a ta maka amfani. To don Allah maza, idan ba ku ba ma matanku jari ba, kada ku karya su. Maza, don Allah ku gyara, ku gyara. Mata suna shiga cikin wani hali idan mazajensu suna musu irin wa'innan abubuwan, ba sa jin daɗi. Maza, ku gyara halinku don Allah.